Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV. Ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin. Muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa tashi lahiya. Yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 8 na Shawwal, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shine daidai da 6 na wata na Avril 2025. To muna bisa kan hilin Afirka Mu Farka, wanda yake hili ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta duniya. Malam Kabiru, barka da gabatarwa, da kai da Malam Habibu Isaka da duka saura 'yan uwa waɗanda suke yada wannan fashin baki da muke a bisa kan yanar gizo. Ina gaida ku, ina muku barka da warhaka, da fatan kowa ya tashi lahiya. To insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje, abubuwan da suka faru a cikin wannan sati, tunda wannan hili ne na fashin baki na siyasa. To in muka koma yanzu kamar a gida Niger, yanda ababe suke faruwa, musamman abin da ya tada cece kuce a game da wannan afuwa da aka ma 'yan siyasa, tsahin 'yan siyasa da waɗanda kuma hallo waccan tsohuwar gwamnatin ta kama, duka an saki mutane da dama. To sakamakon wannan kuma saki da aka yi, cece kuce ya ɓarke, yawanci 'yan ƙasa kowa iya nuna iya toho albarkacin bakin shi. To mu kama a kullum yanda ni al'amari nake, wannan fashin baki ne na siyasa kenan, duk irin ababen da suka shahi siyasa tamu ta gida a bisa kan shi ne muke tsokaci abubuwan da muke gani suna faruwa, kuma mu kawo shawarwari, kuma mu kawo jan hankali a game da irin ababen da muke gani suke faruwa. Saboda menene wannan hili aka buɗe shi? Don mu faɗakar a game da irin ƙalubale da yake tunkarar ƙasashen waɗannan namu na Afirka. To wannan cece kuce a ko'ina, shi cece kuce bai gada alkhairi, ko rabuwar kai ba ta gada alkhairi a cikin musamman irin ƙasashe namu na waɗannan AES kin, ka kama mini Mali ne ko Nijar ko Burkina. Saboda waɗannan ƙasashe mun fuskanci ƙalubale iri-iri. Muna cikin har yanzu cikin gwagwarmaya na mu ga mun huta daga cikin ƙalubalen da suke gabanmu. To, in muka ce za mu koma kuma mu riƙa cece kuce bisa kan wani abu wanda ba zan ce ba bai da muhimmanci. Kowane ɓangare ina fahimtar shi. Su waɗanda suke hutowa suke nuna damuwarsu a game da cewa wai waɗannan mutane za a musu afuwa ko za a yahe musu ko ba za a tugume su ba da komai. To, wannan kamar yadda na yi magana satin da ya gabata, na ce komi baya son gaugawa. Kuma mu yawanci 'yan Afirka abin da duka ya kai mu ma ga duka wannan hali da muka samu kanmu, rashin haƙuri da gare mu, kuma hallo da ƙeta da dukanmu yawanci muke da. Kowa shi in bai samu ba soke, to kowa ma ya rasa. Kowa in ma menene zai faru ya faru. To, kamar su waɗanda suke manifestakin damuwarsu a game da wannan zancen afuwa afuwa da aka ce, har yanzu shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani bai huto bai ce su waɗanda suka cuci ƙasar na za a musu afuwa. Bai huto bai ce za a musu afuwa. Kuma da aka ƙare Assises Nationales wannan, shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani ya ce ku kun yi naku, to saura nawa yanzu ku sa mini ido. To yanzu mu 'yan ƙasa mun yi iya gwargwadon mu, mun yi namu. Kenan yanzu shi tun da General Abdulrahman Tchiani ya ce mu sa mishi ido, shi zai yi nashi. Kuma ya ɗauki amana gaban Allah, ya ce ya ɗauki amana. Ya ce babu abin da yake nema ma Nijar sai alkhairi. To a matsayin mu na musulmi, ni a matsayina Alhaji Bubakar Musa Garba Faffa, to na yi imani da shi Tchiani wannan magana da ya yi, ya ce zai cika alƙawalin shi. Abin da zan yi shine in taya shi addu'a Allah ba shi ikon sabke yaunin wannan da ya ɗauka, da shi da makarraban shi. Su kuma 'yan ƙasa ina ba su haƙuri na su ƙara yin haƙuri, su ƙara yin haƙuri, su raka wannan gwamnati.
kuma su ga abin da shi gwamnatin zai yi a gaba. Tunda wayannan da aka sake su ba an ce an sake su ba shikenan. Ai da mun yawanci waɗansu da aka kama su ba keskinsu ba a kai shi ba kotu. To kenan a yanzu da aka huddo su, a yanzu ne laihin da suka yi kotu za ta tugume su kuma su zo su amsa tambaya, kamar yadda wannan minista na shari'a ya yi bayani a shekaran jiya ina gani. Mu sa musu ido, mu taya su addu'a, Allah ba su ikon yin adalci. Saboda duk tahiya in babu adalci a cikin tafa, to mi ta addu'a, mi ta addu'a, shi Allah bai ya sake mu, saboda akwai waɗanda kuma bayan Allah da suke gani an cuce su, su ma za su yi ta addu'a su ce Allah hudda musu hakkinsu. To don haka shi amana wahala gare ta. Wa amana da ake cewa babbar kaya ce, amana daga nan daga duniya har lahira sai ta bi mutum. Kenan don haka mu yi haƙuri. Allah iya gani mu mun yi iya gwargwadon mu a cikin wannan gwagwarmaya, kuma kowa ya shaida. Ni kamar yadda na gaya muku, ba aiki na ba ne bisa kan haraka ko ta yanar gizo ko abin da ya shahi haraka ta 'yan siyasa ko wani mini, ba fagaggi na ba ne wannan. To amma abin da ya sa ni cikin wannan gwagwarmaya ta Nijar, saboda ƙasa ta ce na gani tana gab da wargatsewa, na ga ina da wani hakki a matsayina na ɗan Nijar wanda nake ƙaunar ƙasata, na tashi na sadaukar da rayuwata, nake hawa wannan yanar gizon ina faɗakarwa. In mun ga abin da zai kawo ɓaraka, mu tashi mu ja hankalin 'yan ƙasa, mu ce a kiyaye, a done can, a gyara nan. Su 'yan CNSP mu ba su shawara, mu ce ga shawara, ku ɗauki wannan shawara, ga shawara mun ba da. Muna kuma fatan a yi amfani da irin wannan shawarwari da muke ba da, saboda ba wata shawara wanda ni zan hararo in ga abin da zai gyara ƙasata shine zan ba da. Abin da na ga zai cutar da ƙasata, to kuma zan ba da shawara in ce wannan abin mu kiyaye. In ba mu kiyaye shi ba, to kuma hallo tana yiwa mu yi nadama a gaba. Don haka duk mun ga irin ababe da suka wuce a Nijar, tun daga conférence da wayen mu aka yi conférence har zuwa yau, duk waɗansu les acteurs na harka ta scène politique na Nijar, ni babu wanda ban sani ba, duk na san su, kuma kowanne mun ga taka rawar shi. Kuma da aka yi wannan juyin mulki, 'yan ƙasa da suka fito dafifi sakamakon sun gaji da irin wannan salo na mulki wanda aka musu tsawon shekaru musamman 13 na tarayya. Sun sha wahala sosai 'yan Nijar. To wahalar wannan ta sa suka huto, kuma yanzu suke sa ran za su gani sun huta daga cikin wannan zalunci da suka samu kansu ciki. Da yawa sun tashi sun tafi escadrille, sun sha kashin ruwa, waɗansu masassara ta buge su. Saboda me? Saboda kishin ƙasarsu. Saboda a lokacin ƙasarmu ta fuskanci ƙalubale iri-iri. Daga nan he da na ciri tiken jirgi na tafi Nijar, he da na tafi escadrille kin wannan. Kuma tun wancan lokaci, tun da aka yi kudeta har yanzu muna tsaye saman ƙafafuwanmu, saboda na san ƙalubale bai ƙare mu ba. Kamar yadda shugaban ƙasa General Abdulrahman Tiani ya faɗi, ya kawo wannan karin magana na Gyada Seku. Gyada Seku, Allah ya ji ƙaran shi da gafara. Ya ce duk wanda ya mari aljani ba zai je ba bayan matar shi ya laɓe, ya je ya kwanta wai cikin kwanciyar hankali, ba ta taso ba. To Nijar, yanda shugaban ƙasa ce, mun mari aljanu da dama, daga mu har su kenan dole sai mun bi a hankali. Daga mu har gwamnatin namu sai mun bi a hankali. Saboda wayannan makiya namu fa ba za su mance ba abin da muka musu. Kuma suna jire ne wata ɓaraka ta taso. Wallahi summa tallahi, daga wata ɓaraka ta taso, to za su iya amfani da wannan damar. Haka suke a ko'ina su kawo révolution de couleur. In suna so su yi regime change, daga sun samu waɗansu, to za su yi amfani da su. Ai daman damar ce ba su samu ba, ko a lokacin da aka tashi, ai haɗin kan namu ne da tsayuwar dakar da 'yan ƙasa suka yi, talakawa, shi yasa mutanen nan suka ga ba sarki sai Allah suka huta, suka bar ƙasar. To inda sun samu wata ɓaraka da ita za su yi amfani. To shi yasa a yanzu haka nake jan hankalin waɗanda suke gwagwarmaya a bisa kan irin maganganu da nake gani, wanda nake ga ba za su aihuwa mana ba alkhairi a cikin ƙasa. Ku yi haƙuri, kuma ina ba ku haƙuri, kuma kun yi ƙoƙari da yawa daga cikin waɗanda suke maganganun. Kuma kal waɗansu daga wancan côté a riƙa faɗa ce a waɗannan maƙiya yanzu ƙasa ne sun yi kaza. A'a, akwai waɗanda 'yan gwagwarmayan ne, amma su yawanci tana ba a samun fahimta tsakaninsu da sauran 'yan uwan.
Tunda wanda bai ma damu da ƙasar ba, babu ruwan shi fa. Mutane nawa suke 'yan ƙasar? Ina intellectual kin namu suke? Suna magana? Babu ruwan su. Kuma su ne 'yan siyasar, suna jire a busa siyasa su za su zo. Wa'annan wanda suke ta wahalar su, wa'annan daman za a sha su masalla ne kawai, shikenan. Ku yi ta wahala ku, ku yi ta gwagwarmaya ku, wa damu da ku? Gobe 'yan siyasa suka dawo, su za su ci gaba da ƙasar. Ku da kuka yi gwagwarmaya, ku za ku sha wuyar ku a can, wa damu da ku? Ku yi ta ihun ku a banza. To don haka mu kama jikinmu, mu shiga cikin taitayinmu. Su 'yan CNSP suna iya gwargwadon su su ga sun hudda ƙasar mu daga cikin ƙalubalen da take. Mu taya su addu'a. Wa'annan wanda aka saka ba wai za a ƙyale su ba ne, ba za a ƙyale su ba ne. Kuma akwai ababe da na gani wanda suke faruwa wanda suke ƙara su ba su waɗanda suke 'yan gwagwarmayar, 'yan goyon bayan CNSP kin haushi, yanda suke gani da yawa da aka sako su 'yan siyasar, ana ta musu partage saman réseaux sociaux, bisa kan yanar gizo, ana tutturo musu wane ya je ya ga wane, wane ya yi kaza da wane, ana zamana ana raha ana kaza, suna gani kamar wani tsokana ne da sauransu. To wannan kuma yayi ne na yanar gizo, babu yanda za a yi. Su 'yan CNSP ba za su iya hana waɗannan ababe ba. To waɗansu gani suke wata iri ce za a musu. Yanzu ga 'yan siyasa nan sun huto suna raha, suna maganganun su, suna abubuwa, kenan suna neman tsare-tsare yanzu yanda za a tafi da abubuwa kuma gaba in an busa ganga na siyasa da sauransu. Waɗanda suka cuce su ne suke gani a jiya, suna gani waɗannan mutanen sun cuce su. To kenan kowane ɓangare ni ina gane shi, kowa ina gane in ke jikin shi, kowanne ina gane su. To amma ni kiran da nake, a haɗa kai, ku yi haƙuri. Shugaban ƙasa ce ya ɗauki amana kuma ya ce ku zira mishi ido, kun yi naku, saura nashi. Abin da za mu yi shine mu taya shi addu'a, Allah ba shi ikon sabke wannan yauni. Mu taya shi addu'a, Allah ya ba shi ikon zartar da hukunci a game da duk wanda suka cuci Nijar, doka ta buge su. Kuma justice kinmu dole sai an yi reform kinta, tunda duk ƙasar da babu doka, babu justice, wallahi babu inda za ta yi. Wahala ce za mu sha. Wa'annan les mauvais, gashi da suna les mauvaises graines là, wa'anda duka suka zo suka samu abubuwa ƙasa ta ci gaba da sauransu, bai yiwa wanda déjà an ga kamun liddayinsu, an ga da suka ta yi suka taɓarɓarar da ƙasa da sauransu. Ba yanda za a yi a ce a wa'annan kuma a zo a sake wata tahiya da su, me za su kama ƙasa? Ba abin da za su kama ƙasa sai ci baya. Babu abin da za su kama ƙasa sai ci baya. Akwai da yawa 'yan ƙasa suna nan masu kishin ƙasar waɗanda za su iya tahiya da ƙasa, dubabe suna nan a cikin Nijar. Waɗannan les anciens têtes là waɗanda su suka cuci Nijar tun da aka ce zamanin conférence da sauransu, c'est les mêmes acteurs. Kawai pacte ne ake yi, a je a yi ta yi. A taru 'yan groupuscule d'individus a cuci bayin Allah na ƙasa. Talakawa su bu san ba ma wainar da ake dama a cikin ƙasa. To wannan gwagwarmaya mun shige ta saboda wannan talakawan, saboda wannan bayin Allah da suke wahala muka shiga wannan gwagwarmayar. To don haka duk wanda suka cuci ƙasar wannan, shugaban ƙasa ce ba barinsu ba za a yi. Shi minister kin justice ya ce akwai waɗanda duka dossier ne, kuma duk wanda ku kuke tuguma, har a yanzu tuguma ce ake yi. In ka tugumi wani, tunda ba a kai shi ba gaban doka, ba yanda za a yi kai ka je ka kama shi, ba ka da ikon wannan. Kuma kai ba za ka je ba ka ce eh yayi kaza, tunda kai ma ba ka da shaida. Kenan wannan hukuma ita za ta yi aikinta. Kai ba hukuma ba ne, kenan abin da za ka yi, ka sa ma hukuma ido ku ga abin da za su yi. Mun yarda da shi shugaban ƙasa, saboda shi ya ce ba abin da yake cikin zuciyar shi sai alkhairi ga Nijar. Muna roƙon Allah ya ba shi ikon tabbata wannan alkhairi ga ƙasar mu. Mu taya shi addu'a kuma mu haɗa kanmu, wannan shine zai huda mu. Amma wanda suka cuci Nijar, to dole ne in CNSP sai kun tashi kun yi aiki. Sandar doka ta bugi duk wanda suka cuci Nijar. To wannan shine abin da nake ƙarin jan hankali ga 'yan uwanmu waɗanda suke cece kuce a bisa kan yanar gizo a game da an ce a yahe, an ce a yahe. Mu huce wannan fagagin. Yanzu mu taya 'yan CNSP addu'a, mu taya shugaban ƙasa addu'a. Matsalolin da suke gaban mu da yawa ne, ba ku sani ba abin da suke dealing da shi, wallahi da yawa ne. C'est pas facile. Wani da yake gani daga nesa wannan haraka ta wani abu, wallahi c'est pas facile. Ni duk abu na responsabilité ban na san shi. Akwai wahala. Duk abu na amana ina tsoron shi, saboda duniyar karama ce. Wa'yansu ba su ganin wannan, gani suke kawai daga duniya shikenan an ƙare. A'a, wannan duniya c'est éphémère, ba wani abu ba ne.
Wallahi summa tallahi, wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Rudani ne, shirme ne. Duk wani ikon da kai, duk wani jin daɗin da kai, in dai ka cuci al'umma ko, wallahi kaskantacce ne kai a nan duniya da lahira. In gida 100 ka gina a Nijar, in mi ka sace ka wannan, ka kuka da kanka. Ba za ka yi kyakkyawan ƙarshe ba, kuma a gaban Allah sai ka amsa tambayar ka. In justice kin nan ta duniya bata kama ka ba ko, to wallahi ta lahira in ta kama ka, ita ce za ka yi nadama. Wanda ya cuci mutane ya ji daɗi a nan duniya, za a kai shi ne gobe kiyama, za a tsoma shi cikin jahannama sai gwand guda, a tambaye shi a ce, "Honorable, yaya?" In shugaban ƙasa na ce, misali president, ya an ji daɗi a duniya ko talaka ya aka musu, yaya, misali waye, kaza kaza kaza, duk denomination kin da aka maka a duniya banza ne, ta ƙare. To don haka kowa ya riƙa tuna da kiyama. Duk wanda aka ba shugabanci, wallahi ka tuna da kiyama. Shugabanci nadama ne gobe gaban Allah subhanahu wa ta'ala ga duk wanda ya imani da lahira fa. Amma yawanci daga an shiga wani ya sha giyar mulki ko ya mance da lahira. Kawai wani ɗan dauɗa duniya da yake samu ganin ki shikenan. Musamman mutum iya ganin jiniya, ana mishi kaza, ana mishi kaza, ganin ki shikenan shi ya more. Wallahi in baka yi hankali ba sai ka yi nadama gobe kiyama. To don haka shugabanci hatsari ne. Ko na wannan ne aka baka, directeur ne aka baka na lakwal, ba shi ba ne dai aka rena mushan lakwal da waye. Wallahi Allah, in ka sace lakire ko kai wani abubuwa, za a kai ka kiyama ne a tsoma ka cikin wutar jahannama sai gwanda guda ta isa. Wanda ya kowa jin daɗi a duniya, Allah zai tambaye shi, "Ya honorable, ka ji daɗi a duniya?" Ce, "A la wallahi, wallahi ban taɓa jin daɗi, ai wahala na sha a duniya." Saboda tsananin raɗaɗi na azaba da za a kama duk wani wanda yake responsible ne. To mu kiyaye. 'Yan ƙasa, cece kuce ba namu ba ne a yanzu. Wa'annan Turawa a yanzu da suka sha kashi a hannun Trump, Macron, suna nan suna duka suna stratagem iri-iri sai sun dawo ƙasashen nan. Kawo yanzu kai in shiga wannan fagagi, maganganu ne diya a nan. Amma ni dai jan hankalinku kawai nake yi, wallahi summa tallahi nake gaya muku. Ƙalubale yaƙin wannan ba mu ma fara shi ba. Dan ku bar wani zancen wani 'yan siyasa da wani mini ko aka ban ba da wani 'yan siyasa wani waye da aka saki ko aka yi. Na ji daɗi waɗanda suka zo ba su ci ba ko ba su ba abin da suka yi, aka kama su aka sake su, suka zo cikin iyalinsu. Wani sun shekara 15, wani shekara 13, ko wani na je ya ce shekara shi 13 da sauran shi, ya gode ma Allah. Akwai diya waɗanda innocent ne aka kama su, akwai waɗanda sun yi laifin aka kama su. To waɗanda dai suka zo yanzu an sake su ne yanzu, ba wanda suka ci amanar ƙasar fa. 'Yan ƙasar ai ku kuka ce duka ai wannan ko, to kuma 'yan ƙasar ba kuna nan ba, dokar tana nan ai, za a sa doka. Shi ministre de la justice ya magana, shugaban ƙasa ya ba ku parole kin shi. Abin da za ku yi, ku yi addu'a ku ci Allah tabbatar mu alkhairi a cikin ƙasar mu. To yanzu a game da parti politique, su ma Mali, na samu labarin cewa Mali su ma a yau an rushe duka parti politique, wajen 399 parti politique. Da Allah ka diba ka gani, wani abu sai Afirka, wa 399 parti politique. Tunda wa'ansu ba wani abu ba ne, c'est pour la forme. Tunda an maida politique wani fonds du commerce, kowa ya je don ka ya je dan samu dan parti kin shi shikenan, kamar yadda ake a Niger, a je ayi alliance, ko da mutum mutanen gidansu ma ba zai iya kawo ba, shikenan sai a bashi wani dan post ko wani waye. Abin da ake yi ne. Yau ya ƙasashen mu za su ci gaba wai? Ko a sace kuɗi, a sace des milliards et des milliards, wani guri ruwan sha baya da, wani guri hanyar kirki baya da, waɗansu suna mutuwa da malaria, wannan gashi da suna paludism. Yo waɗanda suke shugabanci wannan suka tai gaban Allah, yo wani ba sai ya kwamace ba ma da Allah bai halice shi ba. Duniya kaɗan ce. Allah ya ce innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Su mutane suna ganin kiyama ta yi nisa, Allah ya ce muna ganin ta kusa. Don haka kai da ka sha wuya a nan duniya, aka baka wuya, aka kuntata maka, in kai haƙuri, insha Allahu daga duniya ko ta ƙare, kai ka shikenan, in dai ka bauta ma Allah. In baka bauta ma Allah kuma, minan nari fin nari ne. Ka sha wahala a nan, kai baka yi ba biyayya ga Allah, kuma hallo daga nan kuma azzaluman shugabanni sun kuntata ma, shikenan kuma ka je ka shiga wuta. Ina dalili? To kenan kawai iyaka wanda ya samu kan cikin kunci, ka tsaya kawai kai ta koma kana bauta ma Allah. Wannan shine. Wanda kuma ya cuce ka gaban Allah, kowa Allah zai hudda mishi hakkin shi. Wannan shine magana ce ta Allah. To don haka shugabanni su su yi adalci, ku kuma mabiya ku yi biyayya, ku yi da'a, ku yi ƙoƙari ku musu addu'a ta alkhairi.
In kuka yi addu'a ta sharri kuma, sharrin kuma ƙarshen ta daga kanku zai koma, ku dai ne za ku wahala kuma. To don haka ina jan hankalinmu da wallahi ƙalubale bai kare mu ba. Gwagwarmaya billahi lazi bata kare ba. Wanda suke gwagwarmaya saboda ƙasar, ba dan saboda haushin wa'insu ba za ku hasa gwagwarmaya ku ci gaba da yin gwagwarmaya ku, ba dan saboda wani ba kawai da kuke so kuna gani yayi laifi ba a kama shi ba za ku koma kuma ƙasar wannan wa in aka samu wani tangarɗuwa, wallahi sun matallahi tura nan suka dawo yanzu ba zancen colonisation ba, mulkin mallaka, esclavage ma sai kun yi in ba ku yi hankali ba. Dan ba za su taɓa bayar da kuma hallo ku kubce musu. A yanzu ne ko tun da ake ba mu taɓa ba ƙoƙari muka yi wani empire na mu huto na huto da mu da turawa, to General Tchiani rayuwar shi ce sai da, billahi allazi la ilaha illa huwa, rayuwar shi ce sai da. To dan haka ba Allah nan mu kama mishi, ya ce mun yi namu saura nashi, to muna taya shi addu'a Allah ba shi ikon sauke yaunin da amanar da ya ɗauka. Wannan ni shine addu'a ta. To Allah ka sa mu dace. Mali, kamar yadda nace muku, parti wo 399 parti aka rushe yanzu. To kamar yadda aka rushe na Niger, problème ki ai ba zancen wani parti ba ne ko wani parti ko an rushe su, in an ce mutanen ne, ai le problème c'est les gens, c'est pas les partis. In parti nawa aka yi, inda a ce mutanen adalai ne da sauransu, ko irin mentalité kin an changer kinta, mentalité ne za mu changer, shine zai taimaka mu. Yanzu a Niger ni shawarar da na ba da, kai huce wani parti biyu ko uku ya isa. Kamar irin nan ga Amurka, a ɗauki masu idéologie guda, ‘yan idéologie kin wanda suke ‘yan demokradiyya suke so irin ta tura za su bi, su je su bi. Wanda suke les républicains, les nationalistes ko kuma les vrais patriotes da sauransu, wanda za su gama da duka abin addinin da saura, a yi parti biyu ko uku. Akwai na talaka, akwai wanda suke na 'yan turan, za a ga wanda zai ci in aka je aka buga. Sai a buga wanda suke talakayan za su ma. Kuma irin haraka a kawo kamar Sénat, tsahinmu da gare mu, kamar ko na wannan sarakan gargajiya da sauransu, le abin ne le sage da sauransu, za a iya dai a yi wani Sénat daban shi ma daban, wanda dai za a yi balance of power, wanda ka a ce an ba da power da yawa ga wani wannan. Kamar yanzu na America kun ga Trump da haukan shi da yake, juji zai iya kama shi ya hana shi wata doka. Dokoki nawa yasa yanzu an hana su su huce, babu yanda zai yi. Iya so ya zama wani sarki irin yanda yake gani sarakan Laraba suna yi, ana Amurka ba ta yiwa. Na gaya muku tun da aka yi zaɓe na Amurka, na ce duk abin da ku ji iya cewa zai yi waye zai waye, akwai wanda ba zai iya ba taɓa su. Ya kori wanda zai kora bakin haure da sauransu. A bakin hauren ma akwai wanda zai iya taɓa, akwai wanda ba zai iya ba taɓa, saboda doka ce. To yanzu inda irin ƙasashen mu ne babu doka babu komai, to in Trump ya ga dama sai ya abin da ya ga dama, tunda babu wani doka wanda za ta taka mishi birki. To amma a nan taka mishi birki zai. Kun ga lokacin da ya sabka daga iko, har sai da ya tafi gidan kaso ya awa 4 aka kama shi bisa kan wannan haraka na zargi-zargi da aka yi ta mishi. A ƙasashen mu nawa shugabannin za a gani su ne illiterate avec a ce wannan kin wannan ce ma farkal wannan minister ce, wane ne kin wannan kaza kaza kin wannan, ga suna ana gani. Na Amurka saboda kumiya ma da wani mutum yau in aka ce ma a fara aka kama shi da wata and the old marriage da sauransu, shi da kanshi zai resign. Kuma ƙasar kafare ce ake cewa. To mu a ƙasashen mu akwai irin wannan abubuwa ne? Babu, ya fasa. On n'a pas des institutions fortes. C'est ça le problème de l'Afrique. Problème kin Afrique kenan. Abin da ke gangare ne kin Afrique. Corruption, gabeji, ko ina ne kaka ɗauka mini wa. Yawanci duka Afirka haka ne wa. To shi yasa ake ta ventre plein, nègre content. Shi yasa on ne peut pas créer, on ne peut pas inventer. Mu dai kawai mu samu mu ci, mu ci, mu ci, kowa samu ya tara ya tara, babu ruwan shi da saura. Babu ruwan shi da saura. Ya za mu yi mu ci gaba? Ya za mu yi mu kamo nasaru? Ya nasaru ba za su mu dariya ba? Kakka ɗauka mu duka ƙasashen Afirka, ka gwada mu inda ake wani ake kiran wani abu. Yo ya aka yi haka, ya nasara ba zai rena ba. Ka zo ka ce ma nasara a histoire kin ku kun yi kaza, ku kai pyramid, sai ce to a yanzu dan mi ko vélo ba ku iya ko moto ba ku iya. Pourquoi? Ya problème avec le noir. Akwai matsala. Akwai matsala tare da baki, akwai matsala. To parti wannan duka da suka yi kawai ba wannan ba ne. Ko haraka na élection après waye a zo a yi élection, kashe kashen kuɗi na banza da wahi da miliyar zai da miliyar ana kashewa. Kuɗin nan da ake sa ake zuwa a yi élection, in talaka aka zo aka taimaka ma. Ha? To talaka ko da ba a yi ba élection kin ba taimaka musu ba ake. Wani suna can au fin fond na Niger, wani ma ya mance da su. Ba a san ba ma halin da suke ciki. Wanda za a zaɓa in député ne babu ruwan shi. To député yanzu ya kasance 2 ans, chaque 2 ans renouvelable. In baka yi aiki ba 2 ans ka tafi ka. Kamar nan Amurka ai haka ake yi.
Baka yi aiki ba, constituency kinka baka yi musu aiki ba, ka tahi. Kowa sai an checking kin shi. Kotu, a samu kotu independent a politique, a samu kotun wanda jama'a za su zo su zaɓa su jefa, kuma ba wai siyasa za ta kai juji ba. Kamar yanzu a nan da akwai Supreme Court wajen nine justices a akwai. To kuma akwai babban su wanda ko president iya iya sabke shi, iya iya ya zo ce kaza kaza, ayi impeach kin president, ayi kaza. To mu a ƙasashen mu ana ne impeach ne? At least kamar irin system anglophone irin su Najeriya da sauransu za a iya impeachment da sauransu. To a Niger kamar motion de censure ma nawa zai iya passe? Tunda kawai abu ne kawai c'est un cercle fermé, haka ne ake ta yin shi. To réforme kin da ake ce ai sai an yi une vraie réforme in muna so mu ci gaba. Refondation kin dole ne, babu ginin daman sai yanzu ne za a yi ginin. Ça n'a jamais été fondé. Yanzu ne za a yi ginin. To kuma gini dole ne kenan sai an ɗauko fondation de base. Base a samu justice ta kirki. Babu wanda ya ƙarfin doka kamar nan Amurka. No one is above the law. Wannan abu bisa kan constitution ke America take. Mun karanta ta mu tunda kafin ka zama ɗan ƙasa a nan sai ka karanta constitution. To mun karanta constitution ke Amurka. Kenan shi yasa mun san inda zaka shiga, mun san inda ba zaka shiga ba. Ko fashin baki wanda nake, na san inda nake shiga, na san inda ban shiga. Saboda constitution kin a kaina take. To mu ƙasashen mu yanzu wani ɗan Niger ya san ma me constitution kin ta Niger, ya san me ta tanada. Sai a kishe ka a maka duk abin da aka ga dama, babu wani doka a Afirka. Police zai kama kai kishe kai da kika, ba abin da za a yi. To ana Amurka police sai nawa na kai kotu in je in ci kuma case kin. Kowa san doka shi ne, ba wani zai wanda zaka zo gani dai baki ne shi nasara ne, amma in ya gane da ka san doka shi da kanshi tsoron ka yake. Jujin ma in yayi wannan kin yayi court kin, na je court kin jujin yayi wannan kuma jujin ma na kai karan shi kuma na ci case kin. To sai me? To ga inda ake dokoki. Ga inda ake dokoki. To a can kai yanzu ka fito na fito yanzu a irin ƙasashen mu da irin wannan abin ne kama ka za a yi a baka kashi a je a liƙe ka kenan kawai magana ta ƙare. To nasara in ya zo dole zai dariya. Abin dariya zai bashi. Kawai gani zai yi, shi yasa suke cewa banana republic ƙasashen Afirka. To Allah ka sa mu gane. Vraiment akwai matsaloli duka ƙasashen mu na Afirka nake muku zance. In kai yawo a duniya kaga abin da yake faruwa irin 'yan siyasar mu da yanda ake wani harka ta wani siyasa a gida, abin kawai dariya zai baka kwa. Ça fait rire. To Allah ka taimaka. Donc voilà. To yanzu wannan 399 parti wa 400 parti zaka ce Mali. Wai da Allah 400 parti. C'est trop. Ha? To parti kar su huce uku. Ko yanzu da aka ce za a yi wannan abun parti kar su huce uku, kuma wannan kawai na ideology ne za a yi in ya kama, ba wani za a zo ba a ce wani ne zai monopolize kin parti da sauransu. Wannan zai evitan wannan parti ne za ku yi finansan parti ne in aka zo takara a zo a yi 'yan ƙasa kowa ya zo ka program kin shi kamar yadda ake na Amurka. Ni ga abin da zan ga abin da zan kowa a gani daga cikin wannan 'yan parti kin, an ce 'yan parti ne na refondation ko 'yan parti ne wanda suke so su je su bi abin demokrasi da saura, za a zo a gani a huddo ɗan takara a tsaida shi. A zo a yi débat cikin parti kin ma sai an tankaɗe an rauraye wa, ba wai za a ce ba wannan mutum guda shi kaɗai ne kawai president kin parti shi zai ta janta hal illa masha Allahu ko sai in ya mutu ko ya ɗora wanda ya ga dama. A'a, la vraie démocratie muna iya yin ta mu ta Niger kin. A zo a zamana a tantance parti biyu ne ko to ga su wayannan su 'yan gashi da suna ne 'yan traditionnel ne ko kuma wancan 'yan demokrasiya ne ko wancan conservateur ne da sauransu. A zo a zamana ko kuma a yi na uku shi ma wanda intermediate ne shi. Eh, a zo a yi. To haka ne za mu yi mu samu in aka zo kuma a cikin parti ba wani za a ce ba a wannan shine president kin parti shi yake dora shi yake sabke. A'a, kamar yadda ake nan Parti Democrat, ai kun gani akwai chairman na Parti Democrat amma shi bai shiga cikin wani takara da wani waye. A'a, kawai shi chairman ne na parti, in iya so ma in zai shiga takara zawa za a yi débat ne, a sa mutum 20 kowa ya zo télé nationale a hutu, ga tsari na ga tarihi na tun da aka aihe ni ga yanda nake, kuma mutane sun san alaka ta sun san kaza. Ko baka da kuɗi zaka ci iko, ba sai dole sai kana da kuɗi sai kana, a'a, abin da zaka ma talakawa ne ka zo ka yi shi da Hausa da Zabarmanci da sauran abin wanda suka san ka an san ka tun da ka tashi. To a nan za a samu des hommes intègres à la tête de l'État. Ba wai yanzu abin da kawai wanda ya boko ne zai zo a ce a il a fait l'international waye waye, il a servi à la Banque mondiale, il a fait ceci cela waye waye, a ɗauko wani curriculum kin shi waye, il a des diplômes kaza kaza Paris, il n'a pas de réalité na Niger, kawai baya da wani ma relation da Niger, amma an kashi kawai saboda dan boko ne bari a je a dora muku shi, ya zai yi muku aiki?
Ina san matsalar 'yan Nijar? Ina san matsalar 'yan karkara? Ina ruwan shi da 'yan karkara? Waɗanda wani iyaye mai ya shekara 20 ma bai je ba ƙauyensu. To ya zai, waye zai ma aiki a Nijar? Iyalin shi ne zai ma aiki. Kuɗin ya sace kai Turai ya aje. To za a zo ne a yi parti biyu ko uku, kuma in aka zo ba wani president parti ba, ciyaman ciyaman ne na parti. Kamar kusan inda ake a Najeriya, aka zo a zo takara. In aka zo takara a zo a yi débat. Kowa ka programme kin shi, kuma kowa a ɗauko tarihin shi, intégrité kin shi. Ya ba da tarihin shi tun daga aihuwar shi, rayuwar shi, inda ya zama da mutane, mutane za su ba da shaidar shi da sauransu. Amma yanzu diya yawanci kawai zawa ne ake yi, kana da kuɗi ne shikenan, kana da connexion ne shikenan, ko ƴan ƙasa ba su san ka ba za a kaka a yi noman ka ko a ɗora ka bisa kan kaza. Ko wa'annan irin ababe dole sai an nemi des hommes intègres à la tête de l'État. Dole ne. Kuma dole sai an yi enquête de moralité a game da addininka, a game da nagartarka, a game da kaza, a game da kaza. Ko menene za a baka? Ya kamata abu wannan kokwantan. Iran me yasa suka ci gaba? Yanzu Iran ba tsari ba ne gare su. In yanzu leader supreme yayi magana, ko president bai isa bai tada ta. Kenan akwai doka sama ma da samanta. Kuma akwai inda shi ma leader supreme kin akwai wanda ke tare da su wanda za su bashi shawara, kuma shi ma akwai wanda za su ce mai a'a kar ai kaza. Shi ma president haka. Za a zo kuma hallo a zo a yi majalisa ne na masana na addini da sauransu, kuma su ma na 'yan siyasa a gama. To mu yanzu abin da ya shafi gargajiya da addini duka an maida shi de côté. Kawai bokon ne aka sa gaba, shi yasa egoism yayi yawa. Abin da aka koya maka a lakwal shine kai kawai in ka samu, voilà, shikenan, kai l'essentiel kai diplôme ka samu babban aiki shikenan. In so ka sace kuɗi ma in ka sata yayi kyau za a taya ka murna, in aiki ma aka baka na sata za a taya ka murna, ba za a maka kuka ba, murna ma za a taya ka ya haye saboda zai ta sata. To Allah ka shirye mu. Dole shine abin da za mu gyara hawa wannan mentality kin. In ba mu gyara ta ba fa, to ba za mu taɓa ci gaba. À la tête de l'État, il faut des hommes intègres, en quête de moralité. Mutane intègres, masu tsoron Allah, wanda suke son addini, wanda talakawa sun shaida suna da matsayin suna tare da talakawa, ba su da matsayin suna tare da talakawa. In aka zaɓe ka kai sénateur ne ko kuma in ya kamata Sénat na ce a kawo duka sarakan gargajiya da saura da mutane masana ko na addini ko za a yi Sénat kin da saura da masu ma bokon da a gama Sénat, a yi Sénat de l'autre côté wanda za a yi balance of power, kamar a yi Sénat kuma hallo da house wanda wannan ga da gashi da suna kamar shi wannan assembly kin, sai a gama su kenan, su za su riƙa voter kin loi da sauransu. Kuma su wanda za su yi wani assembly wannan gashi da suna le député da ake cewa ka su wuce ka a ba su wani 4 ans, 2 ans, 2 ans, kamar yadda ake nan. Dole za ka yi aiki, kuma duk budget da aka ba da na 'yan ƙasar ka za a tambaye ka, ka zo ka yi raskwana, kuma 'yan ƙasar su ma za a gaya musu ga hakkin ku kaza kaza, an gyara muku hanya kaza, an yi kaza, an yi kaza, ba a yi ba kaza, ba a yi ba. Kenan kowane ɗan ƙasa san ana bashi hakkin shi, ya san ana bashi hakkin shi, kuma ya san inda fitan shi wani abu zai iya zuwa ya kai karan shi, akwai wanda zai kai karan shi da fitan, kuma akwai za su yi sanction kin shi shekara ai biyu gare ka, ko in ka dawo ba ma ƙara zaɓar ka ba. Magana ba ta ƙare ba. Kowa dole zai aiki kenan. In kai gashi da suna ne barima ne, in kai sarki ne, kowa san ga irin abubuwan da ya wajabta a bisa kanshi. To haka ne 'yan ƙasa za su tashi da tarbiyya, za su tashi kowa ya gane ga hurumin shi, ba ka shiga wannan hurumin, wannan ba hurumin ka ba ne, ga hurumin ka. Kuma sama tana maka adalci, kai ma dole za ka yi biyayya. Kuma kowa ga hakkin ƙasa da kake ba da tax, ga inda tax ɗinka suke tafiya, ana maka hanya mai kyau, ana maka kaza, ana maka kaza. Kamar na Amurka, komai da ake sa maka haraji, kana ganin hanyoyi masu kyau, kana ganin ruwa ba zai zo bai ci gidan, kana ganin kaza, komi kana gani harajin da kake ba da, ko in ka amsa ka san gashi dai condition de vie kinka ana améliorer kin shi. In ka aihu yaranka, gwamnati za ta kula da su, za ta ba su komi, abinci za ta ba su, tana da gashi da suna assurance, akwai ababe, yaron ka haye shekara 3 kaza kaza, gwamnati za ta kula da shi tunda ɗan gwamnati ne. Voilà. To haka ne, sannu sannu ne haka haka za mu riƙa wannan abubuwa na egoism, kuma za mu yi ƙoƙari a komo a cikin tsari na lakwal a sama mutane haraka ta addini, haraka ta gashi da suna le bon comportement namu, kuma san 'yan ƙasa, 'yan ƙasarka, le patriotisme. In ka ga ɗan Nijar ka rungume shi, ɗan uwanka ne, kamar da Laraba suke yi. Kun ga Larabawa duk monarchie kinsu da suke yi, in ka je citoyen kinsu, ils sont bien nourris, ils sont bien logés, shi yasa ba su tada musu kai baya ko wani. Za su sace kuɗin, za su yi duk abin da, amma dai tunda citoyen babu ruwan, suna da cin yau, suna da shan gobe, suna da hanya mai kyau, suna da ruwa mai kyau.
Amma Afirka duk muna da arzikin, mun yi ƙasashen Laraba diya arziki. Ya aka yi ƙasashen Laraba Balarabe ba zai taso bai zo riƙa bara a ƙasashen mu? Ba wai babu talaka ba ne, amma su suka yi karayan condition kin da ba za su so ƴan ƙasar su ba su riƙa zuwa suna yawo. To mu kuma saboda baƙin ciki na baƙaƙe, ka zo ka sace da miliyar zai da miliyar, tes concitoyens suna can suna faɗuwa cikin teku suna mutuwa saboda zuwa neman aiki, wani Libya, wani Algeria, wani ina, wanda kuɗin da mutumin nan zai tara a shekara ba su wuce ba jika 400, jika 500, ɗan miliyon shekara guda, duk wahala da zai kuma ƙarshen ta da ƙarshe in ya zo zai tafi gida, Balarabe mai wani shari da wani mi ya bubbuge shi ya amshe kuɗin ko kuma ya kashe shi ma. Nawa da na kawo muku misali na Larabawa saboda irin tsana da suka ma baƙaƙi. To muna jin ciwo mu gani ƙasashen mu suna da arziki, amma on n'a pas de bons dirigeants. On n'a pas de dirigeants qui sont soucieux, wanda gaban Allah za su amsa tambaya. To Allah ka shirye mu. To don ka ina kira ga kowane ɓangare, ku gwamnati, duk wanda aka ba amana ka yi adalci, ka san gaban Allah za ka amsa tambayar ka. Ku wanda kuke mabiya, ku yi biyayya iya gwargwadon ku, kuma ku taya shugabanninku addu'a. Wannan shine. To yanzu sai mu dawo abin da ya faru kuma a nan cikin AES tsakanin Mali da ita.